Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu.
To madalla, har yanzu dai muna cikin shirin na Afirka, har yanzu dai muna cikin shirin na sharhin jaridu ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi. Kamar yadda kuke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa. Madalla. To jama'a masu kallo, kamar yadda yake kuke gani a halin yanzu, bakon namu na yau wato dan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda kuma ba bako ba ne ba a cikin wannan gida na ko kuma wannan zauruka namu na wannan kafa ta Kaftan TV, wato Alhaji Sabo Imam Gashuwa, wanda a yau ma ya shigo domin fafatawa a waɗannan labarai na yau da muka karanto. Alhaji Sabo Imam Gashuwa, barka da zuwa.
Barka ka da Hajji Umar.
To madalla.
Barka.
Barka da Hajji Fatima.
To Alhaji Sabo Gashuwa, mu fara kallon wannan dambarwa tsakanin fadar shugaban ƙasa da wannan babban fada na wato Katolika, Rabaran Matthew Hassan Kukah, da kuma yadda dattawan Arewa suka daka tsalle suka shiga cikin wannan rigima na zargin da shi wannan rabaran yayi na cewa ko da a ƙasar Amurka ta turo waɗannan makaman yaƙi fa ba 'yan ta'adda ake yaƙa ba, Kiristoci ake yaƙa, ake zubar da jininsu. Don haka gwamnatin tarayya ta yi zargin kalamansa suka fusata ƙasar Amurka ta yi jinkirin kawo waɗannan jirage a lokacin da ake tsananin buƙatar su da yaƙi da wannan ta'addanci. Ita kuma ƙungiyar dattawan Arewa ta shigo tana magana cewa ba laifin Matthew Kukah ba ne, laifinku ne ku zargi jami'an tsaronku kuma ku mai da hankali akan yaƙi da ta'addanci. Alhaji Sabo, na san ka bibiyi wannan labari, yaya ka kalle shi? Akwai adalci cikin maganan rabaran fada ɗin? Sannan ita ƙungiyar dattawan Arewa ya dace ta shiga cikin wannan batu?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani, a harkokin gwamnati tsakaninta da shugabannin addini da kuma su ƙungiyar dattawan Arewa. Dattawan Arewa nan a cikinsu akwai tsofaffin 'yan siyasa, akwai tsofaffin ma'aikatan gwamnati, akwai kuma 'yan kasuwa a cikinsu wanda suka yi fice dai a layukansu, kuma daga baya suka yi kamar shekaru suka ja suka zama iyaye. Hakikanin gaskiya, rikicin gwamnatin tarayya da su dattawan Arewa dama abu ne buɗaɗɗe, domin ita wannan gwamnati ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko jam'iyyar APC sun mata yaƙi na gani kashe ni. Na farko dai yaƙi ne na tsammanin waccan gwamnati ta gaza da waccan jam'iyya ta PDP. Akwai tsammanin kyakkyawan zato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo. Na farko ƙasar abubuwan da ake ga ta rasa za a dawo da su da martabar ƙasar da kuma alƙawurka da aka yi za a cika. Kuma su a matsayinsu na tunda Najeriya haka ta ginu, idan naka yana mulki za ka ƙaru da wasu abubuwa da dama. To kusan dai ƙungiyar ba ta samu wannan biyan buƙatar ba. Shi ne gaskiya rikicinta da Da gwamnati, tunda dama sunna ce ta ɗan siyasa ko ta ƙungiya ko ta addini ko ta yanki.
gwamnati. Rungume ta.
Yawa, in mutum ya runguma ɗan siyasa ya taimake shi ya zama, to bayan 'yan shekaru ya auna nasarar da ya samu In kishin al'umma ne, first ya duba kishin al'ummarsa mai aka samu. In kuma kishin kansa ne na wasu samun wadata, mafi yawansu duk 'yan kwangila ne, suna da kamfanoni ko kuma suna da 'ya'yansu wanda suke so su shiga gwamnati. A'a, sun samu. To hakikanin gaskiya dai ni a tunanina da bincike na ba su samu ko guda ɗaya ba. To shi yasa su ma yanzu lokaci yayi kuma na siyasa, su ma suke so su rama tunda sun yi biki ba a biya su ba, to su ma yanzu su huce haushin su. Wannan kuma normal, dama ana samun wannan. Amma shi maganar wannan shugaban addini, hakikanin gaskiya bai kyauta ba wannan bayani da yi, don a rikicin kabilanci ko na 'yan ta'adda, to ba magana addini a ciki. Rigima ce wacce kowa tana iya shafa. Yanzu jirgin ƙasa nan da aka tare aka sace mutane aka kashe wasu, in ka auna su wace kabila ce tafi yawa, kowane addini ya fi yawa, za ka ga majoratin mutane sai da majority a area su ya fi shafa. Kamar yanzu a wani abin da ya faru a fashe wannan a Imo, in za ka yi adalci za ka san Ibo za su fi yawa, kuma Ibo wani addini suke? Kiristanci suke. To idan abin faru a Kano ko a Kaduna ko a Katsina, za ka kuma fi yawan su Hausa Fulani ne majority na victim, kuma su za ta fi shafa domin ƙasar su ce. Haka Najeriya take. In abin faru a Lagos ko a Ibadan ko a Osun, za ka majority abin da zai shafa Yarabawa ne. Ya danganta da jihar. Idan jihar Yarabawa musulmi ne suka fi yawa, to haka Yarabawa musulmi fi shafa. Idan jihar da Kiristoci suke da ƙarfi ne a cikin jihohin Yarabawa, tun da su jihohinsu akwai wannan rarrabuwa, to su ya fi shafa.
Kamar Boko Haram ma arewa maso gabas.
Yawa to Kaga ma da suka fi cutuwa Yan wajen ne, kuma musulmi ne, kuma yaran su ne, kuma su ɗaya.
yan wajen.
Kafin aka wa coci hari so ɗaya a arewa maso gabas, aka masallaci 10. To amma duk da haka, tunda harka ce ta shugabannin addini, sun saki layin su, suna siyasantar da abubuwan, tunda suna benefiting na samun abubuwa a gurin Turawa, to komai zai iya faruwa. Ma muna kiran wannan malami ya cire siyasa ta addini, ya zo kan kadami na gaskiya, abin da yake faruwa reality ya faɗa. Wannan shine adalci.
Na'am. To Alhaji Sabo, batun wannan cuta ko ciwon zazzaɓin sauro na malaria da ya ƙici ya cinyewa, na an ruwaito cewa ko wannan ƙungiyar, wato hukumar nan ta lafiya ta duniya, ta bayyana cewa akan rasa mutum fiye da 200,000 kowace shekara, a daidai lokacin kuma da ƙasar ke daɗa narka kuɗaɗe har biliyan 600 da wato 46 a kowace shekara don yaƙi da wannan ciwo. Shin ina gizo ke saƙa ne akan wannan matsala?
To gizo da ke saƙa cin hanci da rashawa ne. Mafiya hukumomi sace kuɗin suke yi, ba sa aiwatarwa da abin da ya dace. Shekara 20 da suka wuce zuwa 25, kwasan garin Abuja muna da ƙarancin sauro saboda tanadi da ake yi na tsafta da feshin maganin sauran da kuma sa ido a duk wasu harkoki da za a daƙile harkar
Kana maganar lokacin Janar Sani Abacha?
Ya, daga kan Abacha har zuwa mulkin Obasanjo, har zuwa wajen kwatar su El Rufa'i, Abuja tana sauƙin sauro. Da ka shigo zaka ji ba ma sauran. Maybe za ka yi tanadin maganin sauro, za ka kwana a gurin da bai cika tsafta ma, sai ka sauran ma ba baka da buƙatar sa. Amma tun daga 2007 zuwa yanzu, gwamnatocin da suka zo to sun zama ba sa kula da wannan tsarin, kuma ba maganar wai wannan jam'iyya da wannan jam'iyya. Duk wanda suka zo daga 2007 zuwa yanzu, na farko ba sa feshin maganin sauro. Kai, lantarki ma Abuja na yanzu babu, ba a iya ba a yi managing din shi. Wani gurin in kai dare mota ka ta samu matsala ko ka tsaya traffic, sai a ƙwace maka hasa, ko wani dan ta da fitar maka da wuka ko bindiga ma, duk an yi saboda sakakin hukumomi. Kuma hukumomin nan a wancan jam'iyyar da ta mulki ta PDP sun yi sakaki, haka kuma a wannan sabuwar jam'iyya ta APC. To saboda kaga sakakin hukumomin ne, ba magana jam'iyya. Duk wanda suke mulki daga 2007 zuwa za Abuja an samu raunin su, kuma an ɗauka da wannan sabon gwamnati ta zo za a canja. To ɗorawa ta yi kusan kashin kasau ma, wato gara ma wancan gwamnatin da ta wuce a harkar security da harkar haskaka gari da tsaftar gari da gyaran gari, gara waccan gwamnatin da ta wuce ta shekara 6 lokacin Jonathan a ƙarshen Bala Ƙaura kan wannan. Kuma duk ita ma wancan na zarge ta, akwai abubuwa da suka yi na kyamarori na security, an ce an cire wajen biliyan 13, ba kyamara ɗaya da ta yi aiki, sun sace kuɗin. To kaga mana addu'a Allah ka gwamnati za ta bincika ta kwato wa 'yan Najeriya haƙƙin su, don wannan zalunci ne a cire biliyoyin kuɗi da sunan za a yi wani abu na taimaka security, kuma kawai an kakkafa na'urorin shiririta, abun bai taɓa yin aiki ba. Yanzu abubuwan da sun watsa, wani wuraren ma iska ta kada su, wani gurin kuma Matasa 'yan jari bola da sun sassace abubuwan da abin da ya zama tuwayen ya sara kuɗi. Duk wannan magana an sa kuɗin da magana gaskiya shirin gizo ne, maganganu ne. Ya dace mu da muke 'yan Najeriya mu gani a ƙasa. Mun gani sauran ƙasashen nan a Saudi Arabia da su Egypt, duk da suna da zafi mai tsanani, sauro baya da tasiri a gurin da zafi ke tsanani, amma suna da ƙuda. Duk dustbin za a yi ba za ka yi feshin maganin kwari ko na sauro ko na waye kafin a share.
Magani.
Kuma duk guri da safe za ka share ake a garin, birni da ƙauye. Kai wani gurin har fesa ruwa ake a share, kamar su Dubai da sauransu. To kaga an yi maganin kaga wani abu na cutarwa ko sauro ko kuda ko wane ne.
A muhalli.
To amma a Najeriya na tabbatar maka duk yadda kake wasa a birnin tarayya Abuja, ba za ka yi tafiya kilomita 5 ba sai ka ga bola. To Abuja kenan, ina a jihohi, ina ƙananan hukumomi, ina ƙauyuka. To duk ba wani abu ne. Gwamnatocinmu suna fakewa da wannan yaƙi da malaria, suna ɗiba kuɗin al'umma, wanda kuma duk abin da gwamnatocin ƙasashen wajen nan suka faɗa da hukumomin lafiya, wannan gaskiya suka faɗa, ba daɗi ba rage.
Na'am.
Hukumomi wani abu ne wanda suka mai da shi haja ce ta samun kuɗi, wanda abubuwa ne wanda ba a reality ake kallon su ba.
To Allah ya Allah ya sauka.
Cika takardu za a yi a ce an yi ko ba a yi ba.
Eh.
Haka ne. To mu kalli ƙarin farashi da aka samu akan tikiti na tafiya, wato idan ka duba a wannan lokacin ana tafiye-tafiye wanda kuma akan samu ƙarin harhawa na farashi, yayin da kuma su kamfanonin jirgin sama suka fito suke cewa ai haraji ne wanda ake sa musu sai yake yin yawa, wanda kuma su ma yake sawa su tsawwala mutane. Shin kana ganin yawan haraji zai sa a ce an tsawwala al'umma musamman a wannan yanayi da ake ciki?
To ni gaskiya ban yarda da wannan bayanin nasu ba. Kawai abin da na ɗauka, shi ɗan Najeriya da kamfanonin da hukumomin da talakan ƙasar, kowa lokacin buƙata lokaci ce na ya ja zaransa ya abin da yake so, tunda muna da hukumomi wanda ba su iya tsawatarwa.
Mm. Mm.
Tunda yanzu lokacin bukatu ne, mafiya yawan mutane idan ana Kirsimeti, tunda mafiya yawan masu bikin Kirsimeti 'yan kudancin Najeriya ne, za ka ga za ka tafi kudu kuɗin motar zai tsada ko jirgi zai tsada, amma za ka da arewa da sauƙi.
Mm. Mm. Mm.
To in ana sallah kuma ta azumi ko ta layya, mafiya masu sallah azumi ta arewa musulmi ne, mafiya yawansu sun fi yawa arewa, to mafiya tafiya arewa tana yin tsada.
Mm. Mm.
Amma in za ka dawo da akwai sauƙi, domin in sun kai fasinjojin ko jirgin ko motar
To, eh.
Mm.
za su da empty suke da za ka dawowar yana sauƙi, domin ko da kai ko ba kai za su dawo.
Za su dawo.
Eh.
To wannan normal ne ake yi, wanda kuma hukumomin ya ce su tanadi in a wani abu yana zuwa na buƙata sai a yi tanadinsa domin a samu sauƙi.
Mm.
Yanzu kika je Saudi Arabia baya lokacin umara ne da haji, to za ka ga mafiya yawan hotels sauƙi suke yi domin akwai demanding, akwai mabukata.
Mm. Mm.
To tunda akwai ciniki na customers sai kuma a rage farashi. To ita kuma Najeriya lokacin da ake buƙatar abu to sannan za a tada shi.
Mm. Sannan suke ƙara. Eh.
Ko masu zuwa Europe da America tsakanin December January ana bikin Christmas da New Year, akwai kantina na 50% discount, abin da kake siya fan 10 za ka sai shi fan 5.
Mm. Mm.
Akwai na 70% discount, abin da kake siya fan 100 zai kuma fan 30. Mutane har suna tashi da kuɗin su daga Najeriya su je su hau jirgi su kama otal su samu wannan garaɓasan kayan, daga bayan sati ɗaya in ce shigo zai kuma farashin sanada.
Mm.
To kaga adalci kenan. To dan Najeriya baya da wannan lokacin da ake da buƙata sannan
Eh.
Mm.
ake gallaza mutane, sannan kuma ake cutar da al'umma. Kuma wannan ya samu sakaki ne na sakakin hukumominmu. Kowa ya zama yana abin da yake, ita hukuma tana abin da ranta yake so da kuɗin talakawa, su ma talakawa kuma a layinsu da kamfanoni. To tunda mu ma kuna abin da kuke so, to mu ma ku ba mu dama mai abin da muke so. Wannan abin gaba ɗaya kuma ya cuce mu daga mu da manyan mu da yaran mu da kowa, domin abin yana affecting ɗin kowa. Amma dai su talakawa tunda su ne masu ƙarancin abin hannu da farcen susa, su ya fi cutuwa. Wannan shine.
Mm.
To a ganinka Alhaji Sabo Gashuwa, me yasa wannan maganar sasanci tsakanin 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP yake ci gaba da ɗaukan hankali har kawo yanzu? Ko da yake na ji wasu daga cikin jigogin jam'iyyar PDP ɗin suna magana cewa suna da kowane irin tsari na cikin gida da za su tunkari kowace irin maslaha ko na zaɓen fitar da gwani. Ba dalilin da zai sa su tafi waje su je neman sasanci. Sannan a lokaci guda kuma, kamar yadda jaridar The Punch ta ruwaito cewa Minista Amaechi da Minista Ngige da su Malami suna fuskantar barazana na soke a wato ingancin zaɓen da ko sun samu nasara saboda ƙin ajiye mukami da suka yi, kuma suna ƙoƙarin neman waɗansu mukaman a nan gaba. In ka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, ya ka fahimci lamarin?
To abin da na fahimta maganar sulhu suna 'yan jam'iyyar PDP sun je daga cikin wani Gidan wani tsohon shugaba wanda ke da tasiri a siyasa kuma yana da kusanci da jam'iyyar PDP, tunda dai shi ba dan siyasa ba ne a yanzu. Kusan
wanda yake cikin wata jam'iyya.
Yawa, an ɗauke shi uba a kowane ɓangare. To amma ni a tunanina duk wani sasanci yaudarar kai ne a demokuraɗiyya. Kowa ya fito ya kasa hajarsa, ya girba abin da ya shuka kawai. Duk wani sasanci ne a Najeriya na ga duk yaudara ne, domin an ba sasanci na ƙwarai, sasanci na san zuciya, da su manyan 'yan siyasan da su manyan ƙasan, kowa suna da buƙatu na ƙashin kansu. Mafiya yawansu akwai mutane suke da alaƙa da su, ko akwai mutane suke da su zo shugabanci za su kare maradunsu. To su suke fitarwa, ba wanda zai wa al'umma amfani ba. Saboda haka ni a gona wannan sasanci ba abu ba ne na demokuraɗiyya da ma na cikin jam'iyyar. Kowa a ba shi dama a yi demokuraɗiyya, a yi gaskiya a cikin jam'iyyu. Bayan jam'iyya ta ce da ka kuma a zo mu 'yan Najeriya mu auna nauyinka, in ya cancanta mu zaɓe ka, mu zaɓe ka, in bai cancanta ba a je ka. Kuma na kira ga 'yan Najeriya su bar maganar jam'iyya, su yi mutum, shine samun mafitar mu. Domin wannan jam'iyyu da PDP da APC sun ebo yayi da bola da komi saboda a yi jam'iyya. To wannan karan muna kira ga 'yan Najeriya su ajiye maganar jam'iyya. Wannan jam'iyyar gabaki ɗayan su ba inda ba mutumin kirki ba, kuma inda ba mutanen lalatattun mutane, amma dai mutanen kirki su ne mafiya karanci, wanda kuma mu ma gama garin 'yan Najeriya mutanen kirki muna suna da karanci a cikin mu. To a bar magana fati, a darje mutumin kirki wanda zai maganin matsalolin ko a matsayin ƙasa, ko a matsayin jiha, ko a matsayin ƙaramar hukuma, ko a matsayin wakilci na tarayya ko na jiha, a duba wanda zai cire kitse daga wuta. Ni wannan shine shawara ta, wanda kuma ina tabbatar duk wanda zai min adalci ya san an jarraba layin jam'iyyancin ba a yi nasara ba tsakanin wannan manyan jam'iyyun biyu da kuma wasu jam'iyyu ma ƙanana ƙanana wanda a jihohinsu, kamar yanzu kamar APGA a jihar ta, ita ma ruling party ce. To za ka ga dai gwamnan APGA na yana gamawa kama shi aka ana zargin sa da cin hanci da rashawa. To kaga ba abin ba na jam'iyya ba ne, abin ne na gama gari. Mutane su bar jam'iyya su yi mutumin kirki a kowace irin jam'iyya yake.
To wannan dambarwa ta maganar yiwuwar rasa kujera ko da bayan an samu nasara bisa dokar zaɓe da ta fayyace cewa duk mai neman takara to ya ajiye mukamin da yake da shi muddin naɗa shi aka yi ba zaɓaɓɓe ba ne. To waɗannan ministoci da alama sun yi kunnen uwar shegu akan wannan matsala, inda kuma masana ke gargaɗin su cewa akwai yiwuwar fa bayan sun samu nasara fa a iya soke zaɓen su.
Haka ne, ai duk son zuciya ne. Ai kaga a jihohi sun yi ƙoƙari mutane, kaje kamar jihar Kano na jiha mutum 13 sun sauka.
Kwamishinoni.
Kwamishinoni da SA da advisors a jihohi da yawa an yi. Amma su wayannan mutane uku da ka ƙirga son zuciya ne. Kowa yana ga in yi saukar ga ministan sa kafin primary election za a taɗe shi, wanda kuma wannan mukamin nashi yake ga shi zai taimake shi wajen cimma burinsa. To kaga duk wannan abubuwa ne na son zuciya, wannan kuma ya nuna ashe ma ni ra'ayina na zaɓa duk cikin su ba, ni bai dace in ƙuri'a ce ban zaɓa ko ɗaya daga cikin su ba, domin ya nuna dan kansu suke ba dan al'umma ba, kuma ba su yadda da popularity su ko farin jinin su ko kyautata al'umma ba, da wannan kujerun nasu na da ministoci da suke kai da shi suke so su amfani da connection da ƙarfi da manuba da harambe su cimma burinsu na kujerun da za a zaɓa. Ni yanzu ni ka ba dama na zaɓe su ko musu screening gabaki ɗaya zan fatali da su, ba ko ɗaya da dace a zaɓa.
To wai ma a ɗaya ɓangare guda zaɓen nan ko abin da ya faru a jihar Zamfara ba zai zama darasi ba bayan wannan jam'iyya ta lashe kowace kujera, aka zo kuma saboda wata matsala a ƙarƙashin ƙasa aka soke aka ba mutum na biyu?
Haka ne, son zuciya ne. Wato tun da Najeriya kana kan mulki kusan zaka iya yin komi ba abin da zai faru. Wannan ne ke yaudarar su.
Haka ne. To ina ga lokaci ya yi, za mu shiga ɓangaren
na shari'an kiran waya.
Na kiran waya, eh.
Lokacin yayi da wuri.
To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau ranar Talata kenan daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kuma lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan, amma ku ɗan dakace mu, za mu je hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, Tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu.
To madalla, har yanzu dai muna cikin shirin na sharhin jaridu ne wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau ranar Talata daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma kamar yadda muka faɗa, yanzu lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da masha Allah. To gashi dai kamar dai yadda aka sani, saboda lokaci da kuma baiwa al'umma da dama a wato damar da za su shigo, wanda ya kira sai ya faɗi suna da garin da ake kira da kuma gudumawar a kai tsaye, ba sai an yi biye-biye ba. To amma kafin kiraye-kiraye su fara shigowa, Alhaji Sabo Gashuwa, wannan babban banki na duniya na cigaban Afirka wanda ɗan Najeriya ma ke shugabantarsa yana ta gargaɗi ga akwai yiwuwar fayinwa, akwai yiwuwar tsadar kayayyaki da sauransu. Da alama kamar hukumomi sun yi biris da wannan kiraye-kiraye. Me kake ganin ya kamata gwamnati ta yi a daidai
To hakikanin gaskiya tsari ne irin na Najeriya. Su hukumomi abin da yake gabansu daban, abin da kuma yake gaban bukatun talakawan daban na maradunsu, maradun kuma su leaders din shugabannin daban. Yanzu a ƙasar Indonesia manja ne ya yi tsada, sai suka ce sun daina fita da manja ko ina a duniya, wanda har America da Russia nan a gunsu suke siya. Suka ce sun riƙe, sun daina fita da shi domin ya sauƙi, tun da ƙasa bata wadatu ba, bai dace a kai a sayar wasu ba. Kaga wannan kare muradun ƙasa ne. Kamar su muradun shugabanninmu yanzu zaɓen 2020
shi ne damuwarsu.
Wanda yake son tazarce tazarce, wanda zai gama ya tafi, ya tafi na ɗaya yaran gidansa, shi ya dame su. To saboda haka wannan maganar kusan ƙarancin abinci ne duk Afirka ne, cewar an samu ƙarancin cimaka da kuma rashin zaman lafiya, ta tashi tashin hankali Afirka ta yamma nan ko ina, noman ya gagari wasu. Na biyu kuma ga tawayar tattalin arziki tun daga corona nan, effect din har yanzu yana bin gwamnatocin, kuma gwamnatocin ba su da tanadi. Yanzu ka kamar irin Russia nan da ake yaƙi da su, ƙasashen Europe sun yi tanade tanaden daman wannan abubuwan ne zai iya faruwa. Duk da wani ƙarancin alkaman da waye, za ga suna manajin din abubuwansu, kuma wasu sun caccanja hanyoyin samun iskar gas da suke siya a Russia, sun canja wasu ƙasashe, sun canja dabarbaru na dan su amfana Mu ba tanadi, su shugabanni tanadin su su dawwama a kujerar mulki, dukiyar mu kuma suna sarrafa ta iyayen da ransa yake so, suna jin daɗi su da iyalansu da wanda suke so.
Amma mu nan duka babu.
Wannan shine.
Yaya ka fahimci kalaman mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da yake ganin cewa idan bai tsaya fa wannan takarar ba, kamar bai yi wa al'ummar Najeriya adalci ba?
Ne ta wan dariya. Wato abin da shi mataimakin shugaban ƙasa yake gaya 'yan Najeriya, wannan ce dama ta ta ƙarshe. Dama ni ba ɗan siyasa ba ne, mai gida na Tinubu ya ɗauko ne.
Ba ɗan siyasa ba?
Ba ɗan siyasa ba ne shi.
Saboda ya riƙe mukami
malamin jami'a ne. Tun aka ce Tinubu ba zai yiwu ba saboda harkar adalci na rabo, ba za a yi Muslim Muslim ticket ba, ɗauko Kirista domin a haɗa ya adalci. Tinubu ya ɗauko shi ya jona shi, kuma ya ƙarfi yanzu yake da yake son kujerar Tinubu, abin da Tinubu yake buƙata shi ma yake so. Ya san idan ya taɓa ƙasa to kuma zai ƙara bai da tasiri, zai ƙara ɗaya takara. To yanzu lokacin da Lula sai ke kan dawo, yanzu ne zai yi amfani da kujerarsa ko da kusantarsa da ƙasa cimma bukatarsa. Wannan shine.
To ga mai kira na farko, bari mu ji abin da yake cewa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To na da wa muke tare?
Magana da Hamis Aba, gundumar Wuciciri, karamar hukumar jihar Kaduna, Najeriya.
Sai Salisu ya ce ko me? Ka daga murya, ka ɗan daga murya saboda mu ji ka da kyau.
Murya kaɗan saboda yana rawa.
Hamis Aba, gundumar Wuciciri, karamar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To madalla, Malam Sadisu, barka da shigowa.
Dama babban bako, barka da zuwa, da fatan kuma gida lafiya.
To ina godiya, na gode.
Ga shi dai na zo a makare, na kunna akwatin talabijin ina ban ji kaɗan daga cikin abin da aka ɗan tattauna. Riga ta ɗan ban sharhi ta gurguje domin ka tofa albarkacin baki na.
Eh, haka ne.
Yana so a tunasar da shi.
To ai labaran suna da yawa matuƙa waɗanda muka duba su a yau. Sai dai ko mu ɗan kalli wato a gurguje abin da yake faruwa na batun sasanci tsakanin 'ya'yan jam'iyyar PDP wajen neman kujerar shugaban ƙasa, waɗanda jam'iyya ta yi zargin cewa me ya aike su, kowa ya aike su suka fita daga tsarin jam'iyya suka nemo wani daga waje domin ya musu sasanci.
Na'am. To, ala kulli halin, su kowace 'ya'yan jam'iyya abinda take a ci gaba kuma abinda ake nema a mafita domin a taimaka ma al'ummar Najeriya a cikin halin da suke ciki. Kana jina?
Eh, muna jinka, muna jinka.
Muna jinka.
Eh, bismillah.
Yawwa. To ne abinda zan iya cewa cikin wannan ƙalubale da ake tuhumar su ko ake abin nan, ne abin da zan ce masu, ina musu fata alkhairi, kuma duk abin da za a yi aka ce a sa Allah cikin lamarin, saboda muna fatan ci gaba ne mu talakawa, ba taron tsintsiya ba shara ba kamar yadda aka yi a baya. Na kula sani ciwon yanzu jam'iyyar adawa ne ta dawo kuma talakawa suna maraba da ita. To duk abin da za su yi, su tsaya su natsu su aiwatar da abin da za su domin me muna son ci gaban ƙasa ne baki ɗayan mu.
Kace talakawa suna maraba da jam'iyyar PDP ko me kake nufi?
Na?
Kace na ji kamar kace talakawa suna maraba da jam'iyyar PDP.
Kwarai da gaske.
To.
Sakamakon halin kawayen suke ciki na rashin tsaro, na tsadar rayuwa, na rashin ko'i a hannun mutane. Da ko kaga dole talakawa su maraba da dawowan wannan jam'iyya. Kuma mu ma kanmu muna mata fatan alkhairi da fatan Allah ya sa ya dawo wannan nata ya zama alkhairi ga mu ƙasa baki ɗaya.
To Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Watakila ba za mu taya ka cikin wannan addu'a ba.
Yawa, ana za mana mafi alkhairi domin da mun zaɓa kanmu kuma an samu matsala. To sai mu ba Allah zaɓi, zaɓinsa shine mai kyau.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Sadisu ko daga jihar Kaduna, Daga Zaria, a jihar Kaduna.
Zaria.
To madalla.
Hara Hamisu.
Malam Hadi ko?
Hadis.
Hadisu.
Hamisu, Hamisu, eh.
Oh, Hamisu ne, ok, Malam Hamisu, to yi haƙuri, wayar taka tana ɗan rawa ne, tana ɗan sarƙewa sosai.
Tana sarƙewa ne, sabis ɗin yana da matsala. To muna godiya.
Eh, wannan da ƙarancin ne da fatan kuma bako zai koma gida lafiya.
To na gode.
Masu Da
Amin, amin. To akwai
Sabis ɗin yana ɗan yanke.
tattauna abubuwa muhimmi wanda mu talakawa muke jin daɗin su.
Sabis ɗin na yankewa, Bari mu ji saboda wannan sabis ɗin nasa yana da ɗan matsala. Wa alaikum salam. Eh, lafiya ƙalau. To alhamdulillah, da wa muke tare?
Kuna tare da Malam Ahmed Abubakar Babban da garin Jama'a da Bauchi.
To Malam Ahmad.
Na Jama'a ne.
Barka da yawa, barka da shigo. Na'am.
Ya ɗan yi nesa da
To yawa, kai ma yawa tana ɗan tsitsinkewa kuma murya akwatin talabijin ɗinka na shiga, kaɗan rage kaɗan.
Ina wa babban bako barka da zuwa.
To barka ka da, ina godiya.
Yana amsa.
Yau, fatan wannan shiri ina jin daɗin sa, yanzu haka ina karamar hukumar Jama'are ina kallon.
To masha Allah.
To muna godiya.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai.
Ina babban bako tun lokacin da dakta, ina masa barka da zuwa.
To barka ka dai, ina godiya.
Yawa. Wato ni da yadda ke so na yi kamar yadda wani uwana sauka yanzu wanda yake ganan shi dan da PDP ne.
Haka.
Wato dama
Jam'iyyar APC ta matan an kafa ta a cikin hasada ne ai.
To kuma
In ka duba za ga duk tsarin jam'iyyar APC za ka duba kan cewa ƙarya ne da yaudara. Idan ka duba za ka duk alkawarin da Buhari ya ɗauka tun da ya hau ko da bai cika mana ba.
Ko ɗaya?
Ko ɗaya ba alkawarin da cika mana. In kuma da wani cika ya zo ga ni gashi ya kira ya ce ga alkawarin da Buhari cika mana.
Wanda za mu haɗa ka da Malam Garba Shehu, shi ne ma'aikacin Buhari, to kaga sai ya faɗi alƙawarin da ya cika.
Dama da shi dama ci gaba cewa da ke so Allah.
Allah ya haɗa su. Allah ya haɗa ku.
To muna addu'a Allah ya haɗa ku da shi. Sai ka yi zargi shi ko ya kare gwamnati dan aikinsa kenan.
Da izinin Allah. Eh. Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Ahmad. Muna godiya.
Ina babban bako fatan
To
Na gode.
Gida lafiya.
Amin. Amin.
To malam.
Amin.
To kaji abin da yake cewa, ko da yake ka bashi ma mafita cewa zai iya Allah ya haɗa su
Eh to ai shi ne tunda ni ban wakilci wata jam'iyya ba.
Eh lalle kuwa haka ne.
ko wata hukuma ba.
Eh sosai.
Fashin baki na zo ne to kaga irin wannan siyasa ni ba zan amsa masa ba.
Sosai sosai. To babu wani kariya da za a yi cewa ko ya cika alkawari ko bai cika ba.
Yawa, ko bai cika ba. Su 'yan Najeriya in ya cika.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Muku barka da aiki.
To barka dai Hajiya.
Ka muku da alkhairi.
Yawwa, ya azumi?
Alhamdulillah.
To madalla.
Yanzu mai sharhi yake cewa Osinbajo ɗan ya taɓa yin lecture a university. Shi ne tambayar da yake ya aka ya bar university sun kasan mu duk suka lalace.
Ya dawo.
Kuma yana kan matakan iko. Ya kamata wa'annan matasan ba su da addini suke ba abin da suke dama makarantar suke amfani da ita, yanzu kowa yana gida, ina amfanin irin wannan a Najeriya? Ba daɗi. Ya kamata hukumomi su dubi wannan al'amari.
To Hajiya tana da ɗan matsalar waya ƙwarai da gaske.
Network, amma dai mun fahimci me take nufi.
Yawwa eh.
Shi ne na ce ya kamata hukumomi su dubi wannan al'amari.
To da.
Wannan fa abu matasa ne, kuma duk su abin da ke jefa Najeriya a ciki kenan. Ya kamata su gyara, su mai da university ɗin abin da ake so a yi ma malaman jami'a nan da Allah dan annabi. Yara su daina zaman banza, suna shi ke kawo matsaloli a cikin Najeriya. Mai magana Salamatu Ibrahim.
Daga ina?
Sai an jima.
Yawwa to Hajiya Salamatu daga wani gari?
Daga wani gari?
To alamu dai kamar daga jihar Kano ne, na ji abin nan kamar ta taɓa shigowa cikin shirin.
To ba laifi.
To ka fahimci abin da take cewa watakila to
Ita tana zargin kamar mataimakin shugaban kasa a matsayinsa na tsohon malam makaranta Me ya saka
to.
Ga yajin aikin malaman makaranta ana ta fama.
yawa bai mai da hankali wajen kyautata wa su layin malam makaranta su koma yan uwansa na da, kamar su ya karkata wajen neman mulki.
To, na gane,
Abin da take nufi magana ta inda
To za ka ɗan ce wani abu a kan wannan maganar nata zuwa anjima, bari mu kara ɗaga wayoyi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam Malam Umar.
Eh, na'am.
Muna lafiya.
Lafiya kalau alhamdulillah, ya azumi?
Alhamdulillah, sunana Alhaji Ibrahim Kwaya.
To Alhaji Ibrahim Kwaya daga
Borno kenan.
Alhamdulillah, nace kwana da yawa.
Eh, daga jihar Borno kenan Kwaya?
Daga jihar Borno.
To lallai kuwa.
Ina wa babban bakonmu maraba da zuwa da shigo a cikin wannan gida.
To ina godiya Alhaji na Ƙwaya.
Kuma makwabcinmu shi mai kara mana sani da wannan harka a gidan rediyo na TV wannan.
Na'am. Muna godiya sosai, muna godiya.
So maudu'in da ake ciki dai ban gama ci bane, amma da na shigo na kwana da yawa ne, bari in shiga in kira ku in gaishe.
To muna godiya da goyon baya da bibiya da ake, mun gode.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Yauwa, da fatan za a wuni lafiya kuma a sha ruwa lafiya.
Mun gode. Muna godiya.
Madalla. To kafin wani kira ya shigo, a cikin bayanan da ita Hajiya Salamatu ta yi, menene abin da za ka ƙara a kai?
Wato abin da zan faɗa dama abin da ya dace a dinga 'yan siyasa kenan. Idan shugaba ya kau da kai ga wani abu na haƙƙinsa kuma ya zo neman ƙuri'a, ya kace to ni ba yanzu ta ƙuri'a in ke ba, haƙƙina da na zaɓe ka Na sauke nauyin da Allah ya ɗora maka da muka ɗora maka ba sauke ba, to ka san mu sauke nauyin kafin baka ƙuri'a.
To
Shine kawai. Yawa, su mafiya 'yan siyasa na ga maka bukatun zaɓen 2020
Shine A gabansu.
a gabansu. Ba maradin 'yan Najeriya ba.
To Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am. Bismillah, bismillah.
Suna da gari.
Suna Ahmadu ne daga Yola.
To Malam Ahmad daga Yola, barka da shigowa.
Eh,
Na'am. Bismillah, me ya gudunmawa ka a cikin shirin?
To na gode sosai, muna godiya.
Da irin kalaman mana mun gasu da shi.
To yau dai akwai ɗan tangarɗar
Akwai ɗan tangarɗar sabis, sai haƙuri.
Sabis ɗin, waɗansu jihohin ba mu jin su sosai.
Haka ne. To mun gode.
To madalla, muna godiya ƙwarai. Ga wata wayar ta shigo, bari mu ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ta Ta katse.
Ta yanke.
Kana magana ɗazu.
Yawa, to shine kamar dai abin da kusan nima na faɗa, ra'ayin ya zo ɗaya da kusan wannan hajiya da ta kira. Wato mafiya 'yan siyasa, kafin ku yi maganar zaɓe, wani nauyi kuka sauke na alƙawarukan da kuka yi wa mutane da kuma ƙalubalen ƙasar da wanda ba ku yi alƙawari ba ma? To me kuka fuskanta? A yanzu an yi zaɓe a Faransa satin nan da ya wuce. Mafiya yawan 'yan takarar da wannan matar ita na fel ɗin da shi Macron, wani nauyin alƙawarka shi Macron ya ɗauka? Ita kuma me gaza gwamnatin kullum take faɗa ga abubuwan da suka gaza? Haka suka tallata kamfen ɗinsu, su 'yan ƙasa suka zaɓi shugaban ƙasa, wato sun yarda da shi ya wuce. Kuma zaɓe ne mai sauƙi, ba kashe-kashe, ba buge-buge. Mai kai to mu wahe muke so mu koma a Najeriya irin wannan.
Bari mu ƙara wayoyin har ila yau mu ji wato ƙarin ra'ayoyin mutane. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum salam. To ta katse.
Yau sabis ɗin nan dai sai hankali.
To kamar wannan misali da ka buga da zaɓen ƙasar Faransa, za a iya cewa al'ummar ƙasar sun taka rawar gani kenan, da duk da tsatsauran ra'ayi da za a ce ita wannan matar aka ce tana da shi.
Kwarai kuwa. Ai tsatsauran ra'ayin nata ba su 'yan ƙasa yake shafa ba. Mafi yawan baƙi da 'ya'yan baƙi da masu zuwa leburanci, tana da kyamar baƙi, ƙabilanci ne. Amma su 'yan ƙasa, ai ƙabilancin da take yi ƙabilanci ne na tana ga baƙi suna danne wasu damammaki da 'yan ƙasa suke samu. To shi yasa take wannan ƙabilancin. To ka ƙabilancin su 'yan ƙasa bai shafe su ba. Wasu ma suna ga alkhairi ne ƙabilancin da take yi da kyamar baƙi, domin 'yan ƙasa take nema ta yi promoting, domin yanzu kusan ita wannan jami'a take mulki tana daidaita baƙi da 'yan ƙasa, tana ba su matsayi iri ɗaya. To amma ba irin namu ba ne. Tunda Faransa ai ba mu ji an ce sauro na kisa ba irin Najeriya, ba a ɗauke wutar lantarki, ka gane, talaka ba sa fama da yunwa.
To Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To yau sabis din yana da matsala. Wato kamar da yadda ake ganin lambar akan akwatin talabijin ɗinku, za ku ci gaba da nema dai mu gani har inda aka dace da wato sabis ɗin ya daidaita. Amma alal hakika mafi yawa da ake kira ba ma jin
Ba a jin
sautin.
Ba a jin sautin.
Haka da ake manage.
To Alhaji Sabo Imam Gashuwa, akan abin da ya shafi tsaro har yanzu waɗannan fasinjoji na jirgin ƙasa, bari in takaita zuwa amsa wannan waya. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na. Wa alaikum salam. Eh. To ita ma wannan.
Suna na Ɗahiru Balabi daga Bauchi.
To Malam Ɗahiru daga Bauchi, barka da shigowa.
Lafiya kalau, ya aiki, ya azumi?
To alhamdulillah, alhamdulillah, ya naku?
Da gwambawa da fatan an tashi lafiya.
To alhamdulillah, lafiya kalau.
Me gudunmawarka?
Yawwa, ka ji labaran da muka tattauna?
Yanzu na zo na buɗe TV ɗin da ana program ɗin, ban san
To masha Allah. To za ka tara kenan kafin zuwa ƙarshen shirin insha Allah.
To muna godiya da kiran ma da aka yi.
To, madalla. Eh, muna godiya ƙwarai.
Sai zuwa ƙarshen Allah ya sa na ji.
To alhamdulillah.
To sai ka dawo, yawa, in ka fahimci topic ɗin sai ka dawo.
To mun gode.
Madalla.
To na gode.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. To Bauchi suna yawan bugowa.
Su sa su nasu ɗan dama dama.
To ga kuma wani kiran har ila yau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Hajiya, muna jinki, bismillah.
To sabi tsina mu sai haƙuri.
Kuma ana jin ta garau amma
Ita muna jin ta, ita ba ta jin mu.
To ina jin ba ta jin mu ne ita, Ita ba ta jin mu.
Haka ne.
To wasu lokuta kuma ba za ka iya ji daga akwatin talabijin ba muddin ka riga ka kama, Dole sai ka rage a wannan sautin kara.
Ka kama.
To maganar da muke ɗazu na cewa fasinjojin nan har ila yau akwai wani hoto mai tada hankali jiya da aka sake wanda yake ɗauki har da yara ƙanana da aka tara su a waje guda, ana nuna wa duniya cewa gafa waɗannan fasinjoji suna nan a hannun 'yan bindiga har yanzu. Alhaji Sabo Imam Gashuwa, yaya kake ji da irin wannan rashin tsaro da kuma irin halin da waɗannan mutane suke ciki? Amma kafin ka amsa, bari to ta katse.
To a hakikanin gaskiya matsalar tsaron nan dai shi ya kawo wannan gwamnati, don a lokacin ba a yi maganar jam'iyya ba, ba a maganar kabilancin addini ko na yare ba. Ganin waccan gwamnati da waccan jam'iyya ta gaza, wannan wanda suke kan mulki suka ɗanɗana ma talakan Najeriya zuwa za su yi maganin farko harkar tsaro, na biyu tattalin arziki, na uku kayayyakin more rayuwa da wancan gwamnatoci ba su iya samarwa ba, kama daga hanyoyin jiragen ƙasa, harkar sufurin sama, harkar wutar lantarki, harkar abubuwa ne na more rayuwa da sauƙaƙawa rayuwa. To duk sun yi alƙawari. To kuma dai a hakikanin gaskiya alƙawarin nan in ma an cika, to ba a cika mafiya yawansu ba. To wajibi ne hukumomi su yi wa kansu kyamale, suna sauran shekara ɗaya tare tare nan suka yi mutane su ɗan ga hoɓɓasan su. An san je jarfar kalam a shekara 8 an ci 7, ai ƙarashe ne, amma har yanzu sa ɗan da sauran dama su ɗan yin kura talakawa su gane da gaske suke yi. Amma fa idan aka tafi haka, to ina tabbatar maka fa kaskancin da wayancan shugabanni suka gani aka musu kora da to wannan sai sun ga fiye da abin da ya ga ya fi da.
Waɗannan ma za su Allah ya kyauta. Fatima, za mu iya ƙara ɗaga
Da sauran minti har 10.
Har 10 ma.
To za a iya amsa kira biyu uku haka.
To muna ta samun tangardar layuka ne, ga ci gaba da kokartawa a gani ko watakila za a dace. Akwai mutane da dama waɗanda na tabbata suna ƙoƙarin samun mu ba su kai ga samun mu ba. Akwai Abbas a faɗaɗa wanda Abbas faɗaɗa ya yi ɓatar da
A yana nan yana nema ko na sani. Dan baya wasa.
Za mu so mu ji abin da zai ce akan dambar wannan ta jam'iyyar su ta PDP da yake magana cewa ta samu daidaito, alhalin ga wata baraka da ta taso. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na kwanan ku.
Eh, lafiya kalau.
Wa alaikum salam.
To yawa Hajiya, muna jin ki. Suna da kuma inda ake kira.
Daga suna na Hawa wa Muhammad daga Sokoto.
To madalla Hajiya Hawa, barka da shigowa.
Me gudunmuwar ki?
Ya aiki?
To alhamdulillah. Kin saurari tattaunawar sharhin da aka yi?
Na ji yanzu ne magana tsaro ne ake yi.
To bismillah, yawa, to me ya gudumawa ki musamman Sokoto?
To la harkar tsaro muna dai fatan Ubangiji Allah ta kawo mana sauƙin wannan al'amari.
Amin, amin, amin.
Kullum addu'a ta ke yi Allah ka kawo mana sauƙi, don gwamnati ba za ta iyawa ba illa kawai a taru a ta addu'o'i da malamai ko ina masallatai, saboda al'amuran sun yi ƙarfin mutum, sai dai Allah.
Haka ne, gaskiya ne.
Ya sai dai a roƙi Allah kuran Allah shi kawo mana sauƙi, Allah ya ga tausan mu, ya yi mana maganin waɗanga masifofi, Allah kai mana sauƙi su don albarkacin wannan wata da muke ciki mai alfarma.
Amin, amin.
Na gode ƙwarai, a tashi lafiya.
To mun gode Hajiya da wannan gudunmuwa da kika ba da.
Bisa ga
Ta mun gode ƙwarai, mu ma sai an yawa.
To akwai masu ra'ayi da ire-iren nata da ke ganin cewa wannan fa harkokin tsaro ɗin sun wuce duk inda ake zato, ba sakaci ba ne na hukumomi, abu ne da ya shallake duk tunani. Ana ƙoƙarin a toshe nan sai nan ya buɗe, ana ƙoƙarin a dafe can sai can ya ɓarke. Ka yadda da irin waɗannan ra'ayoyi na cewa a koma ga Allah?
Ni ban yadda ba. Na yadda a koma ga Allah, na yadda wannan daidai ne, da duk abin da kake da maradi sai ka nemi Allah ya amintar da kai. Yanzu ai daga gida na taso program ɗin nan, Allah ne kadara zan zo, amma ina kwance a gida kawai Sai na tako na zo.
Za ka zo. ba zai yiwu ba.
To saboda haka wajibi ne hukumomi su yi hoɓɓasa Sai kuma su nemi taimakon Allah ya ba su iko su yi. Ai mun gani America ba har ya kai mata ba na 11 ga watan September. Tun daga na ta daƙile, ba ƙara kai mata ba. Amma da ta kwanta ta yi bacci irin na Najeriya, da duk shekara ya an kai harin ko so biyu ko so uku. To wannan shine kalubalen shugabanni. Za mu yi addu'a, muna nan muna sallah, muna alƙunutu, Allah ya kawo sauƙi. Amma su fa shugabanni da Allah ya ɗora musu nauyi, wajibi ne muga suna yi da gaske. Don yanzu wani har-haren da su ake kaiwa gidajen gwamnatocinsu da iyalansu, na tabbatar maka da an daƙile harkar tsaron nan. To amma tun da talaka ake yi wa, kuma talaka dama ba ta su ta kansu kawai suke da iyalansu, to yasa suka ko kula shine gaskiya al'amari. Wajibi da kuma su yi da gaske.
Akwai wata matsala da ake ganin ta shirin nan da babban malamin nan na jihar Kano, wato Dr. Ahmad Gumi ya yi, wanda tun bayan da yau a jihar Kaduna, wadda gwamnatin Najeriya ta ayyana 'yan bindiga din na a matsayin 'yan ta'adda, ya kame bakinsa. Wasu na ta ganin cewa akwai koma baya da aka samu ta fuskar rashin shiga tsakani da ya kamata a samu karuwar ire-irensa ne cikin harka. Watakila mutanen nan ba su san Allah ba, ba su san makomarsu ba, ba su san irin wato alhini da bala'in da suke jefa al'umma ciki ba. Watakila in aka bi ta wannan bangarori, ya ka kalli wannan janyewar da malam ya yi wanda kuma ya kashe wa sauran malaman ma gwiwa?
Ya yi daidai abin da ya yi, domin da farko ya nuna zai taimaka, ya samu challenging tun daga gwamnan jihar Kaduna, abokinsa da dama, kuma gwamnatin tarayya kamar ta ɗauke shi a shi maƙiyi ne, domin yana maganganun da ba ta so. To amma kuma nan muka manta ba, lokacin da suka zo tashi neman mukami, kusan lokacin kuma ya endorsing ɗinsu, yana musu campaign a sannan suna jin daɗi. To kaga ai zalunci ne mutumin da ya taimake ka ka hau kan mulki, da ka zo kuma yana ga ka gaza ya magana a ce bai kyauta ba. To me yasa lokacin da kake nema yake goyon bayan ka, ka ce baka buƙatar goyon bayan sa mana? Saboda wannan salo ne da shugabanni da kuma halin ƙasar da kowa in ya samu ya zama sarki ya fi ƙarfin kowa. To wajibi ne ina kira da 'yan Najeriya, kowa ya gyara katin zaɓen sai karkaɗe. Bana ba guguwa, ba maganar jam'iyya, a zaɓi mutanen kirki
saboda Buhari na kammala wa'adinsa na biyu.
Yawwa, tunda an yi guguwar nan dai bata ciyar da mutane ba. Wayancan da suka zo mulki dama sun zo mulki ne don su kori soja, su ma ba na abin ƙwarai suka yi ba. To gaba ɗaya duhu na dukan duhu ne da APC da PDP. To amma a cikin su akwai masu zuciya da ƙoƙarin son su kwatanta, to kaga za a iya zaɓen su. To amma dai kar a ba da fifiko akan jam'iyya, ba da fifiko akan waye mutum, domin halin mutum jarinsa. Kowace jam'iyya ya je halin sai yana bin sa. Amma in jam'iyya ce to shiriri ta ce. Don haka suka sa farashin jam'iyya ya tsada da niyyar kawai in ka tsaya a jam'iyya mai mulki ka ci zaɓe. To muna so 'yan Najeriya su karyata wannan mafarki na 'yan siyasa cewar in ka shiga jam'iyyar da take mulki a jiha za ka ci zaɓe a jiha, in ka shiga jam'iyyar da take mulki a matakin gwamnatin tarayya ka ci zaɓe. Tunda ai PDP tana mulki a jihohi, yanzu ka tsaya zaɓe a nan bara a APGA aka baka tiket, to a mentality 'yan siyasa kawai ka ci zaɓe na ɗan majalisar jiha ko na chairman local government ko na gwamna. Idan ka tsaya a Adamawa ko Bauchi a PDP ka gama cin zaɓe a jiha. Idan kuma a national level kake neman abu a APC sai ka ci.
Dan wannan 2023 ba haka take
ba. Mu so muke ta canja, ya zama to halinka jarinka. Da ma za a yi amendment na constitution a ce akwai independent ba, duk wasu tsaya independent ba ma wasu.
To amma jihar Bauchi da Adamawa da kake magana, ai duka ma wato ɗungurungum kujerar ta ƙwace daga, ba ma wai a ce a'a, ba wai wanda gwamnan ya goyi baya ba, a'a, shi kansa gwamnan ko gwamnonin ba su dawo.
To ai shi ne muke zance a can jihohin, in ka tsaya jam'iyyar mai mulki ta PDP kawai ana kaci.
Ana ganin kaci.
A nan kuma ta ce, to kaga da halin su ɗaya ba magana zargin APC ko PDP ba ne. Duk jihar da jam'iyyar take mulki sai a ɗauka ka samu take a wannan jam'iyyar ka zama sarki.
sai a ɗauka
In kuma nan national ne, tun da su suke mulki, in ka samu take a jam'iyyar su ka zama. To muna so wannan mafarkin a ƙaryata shi, ya zama to halin mutum jarinsa, kare ta ka jam'iyya. Shi sa ga jam'iyya mai mulki sai ta sa farashin ta mai tsada, saboda ana ganin ka samu tiki tiki ka zama. To wannan shi ya ƙara cutar da demokradiyya a Najeriya.
To Allah ya kyauta. Ina ga kamar lokaci ya cika, wanda kuma za mu fara ƙoƙarin naɗe wato ko matsan mu. Bismillah.
To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa a yau safiyar Talata kenan. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato Alhaji Sabo Imam Gashuwa, wanda ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da.
Da kuma madadin ita kanta wannan hukuma ta Kaftan TV da wato ita wannan shugabar wannan tasha, muna ƙara taya ta murnan biki da ta yi a wannan makon da ya gabata, wato Mrs. Fumi Oso, wanda kuma ku da kuka bugo kuka ba da gudumawar ku, muna godiya ƙwarai da gaske. Da fatan za a wuni lafiya kuma a sha ruwa lafiya. Ku tare mu a shirinmu na gobe a daidai wannan lokaci don jin mu ɗauke da wasu sababbin labaran.